الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a farko a cikin watan Sha'ban wanda muke fuskantar Ramadan. Allah ya kai mu Ramadan lafiya, Allah ya sa a yi azumin da mu, kuma Allah ya ba mu ikon yin ibada, Allah kuma ya karɓa mana. A yau muna Juma'a 24 ga watan Fabrairu, shekara ta 2023, wanda ya daidai da 4 ko 3 ga watan Sha'ban. A lissafin waɗansu ƙasashe, yau muna 4 ne ga watan Sha'ban, kamar ƙasar Saudiya, kamar Iraq, kamar Kuwait, kamar Qatar, kamar Falasɗin, kamar Lebanon, kamar Suriya, kamar Tunis, kamar Libya, da sauran ƙasashen da suka tafi a yau 4 ne ga wata, ma'ana watan Sha'ban ya fara ranar Talata. Waɗansu ƙasashe kuma yau 3 ne ga watan Sha'ban. Daga cikinsu akwai Urdun, akwai Oman, akwai Algeria, akwai Morocco, akwai Murtaniya, akwai Najeriya. Waɗannan ƙasashe duka yau 3 ne ga watan Sha'ban. To, ala ayyi halin dai azumi ya gabato, Allah ya nuna mana wannan lokaci rai da lafiya. Maganar da muke yi a kai cewa muna ta ƙoƙari dai kafin Allah ya kai mu azumi mu samar da bayan gida mai inganci a wannan masallaci, in Allah ya so ya yarda, da kuma sauran abubuwan da masallaci ke buƙata. Kowa dai yana gani, ba sai an gaya masa ba. Wannan idan mutum ya yi, ya yi wa kansa ne, ba ya yi wa wani ba ne. Akwai wata baiwar Allah ta yi mana ƙoƙari, ta ji wannan sanarwa, ta turo da gudunmawanta, ta ba mu naira 300,000 a gyaran bayan gidan nan. Hajiya Hauwa'u sunanta, Allah ya saka mata alkhairi. To muna neman irin su da yawa waɗanda za su taimaki al'umma, su yi mana, su yi wa, in mutum ya yi wa kansa ne, ya gina wa kansa ne, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Yanzu muna da 360,000 a cikin akawun wanda muke neman taimako na gyaran masallacin nan. A yau ma na ba da naira 10,000 na 'ya'yana, su ma su shiga wannan layi. Allah ya saka da alheri. Ga masu zagawa, masu jajayen kayan nan, duk wanda zai sa nasa gudunmawan sai sa a wajen. Wanda yake bukatan account number, akwai ma'aji zai bashi a saka. Wannan gudunmawa maza da mata, manya da yara, duka ana neman su saka, wato suna sawa ne account na lahiransu. Allah ya gyara mana, Allah ya taimake mu. Gashi maganar tafsiri, kamar yadda muka faɗa, shi ma muna neman kusan miliyan 1, ko in ce miliyan 1 na sa karatun nan a gidan rediyo. Kula da naira 500,000 a Albarka Rediyo ma haka. Idan muka samu wani bawan Allah ya ɗauki nauyi, fa lillahi alhamdu. Mun kuma mun haɗa kai ne, kowa ya ba da irin tasa gudunmawa, fa lillahi alhamdu. Ita ma ƙofa dai a buɗe yake na wannan aikin alkhairi. Allah ya saka wa kowa da alheri. Magana ta ƙarshe, yau muna jajiberin zaɓe a Najeriya. Gobe in Allah ya kai mu za a yi zaɓe.
Kiran da muke yi wa al'umma, a yi ƙoƙari a fito a yi zaɓe. Duk wanda yake da kati, wato yana da voters card, ya yi ƙoƙari ya san mazaɓarsa, ya je ya yi zaɓe. Kuma ya yi ƙoƙari ya zaɓi wanda yake gani zai kawo mana canji na alkhairi a ƙasar nan. Kwanakin baya, ko in ce shekarun baya, 'yan Najeriya duka mun yi ta ihu canji, canji, canji. Ba mu roƙi Allah canjin alkhairi ba. Muna cewa sai wani ne kawai, sai Allah ya bar mu. To yanzu dai kowa ya ga canji, ba wanda bai ga canji ba. Haka in za mu yi addu'a, mu yi addu'a Allah ya kawo mana canji na alkhairi. Dukkan mu ba wanda ya san inda alkhairi yake, Allah ne kawai ya sani. Haka mu ci gaba da addu'a, Allah ya taimake mu, ya jefa mana son wanda zai kawo mana canjin alkhairi a Najeriya, mu zaɓe shi gobe. Addu'ar da za mu yi ta yi kenan. Wanda ya samu dama yana iya karanta istighfari 100, salatin annabi 100, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 1350, hasbunallahu wa ni'mal wakilu 1350, ya latifu 1350, wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lan yanalu khaira wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza 1350, laqad ja'akum 66. Sai ya cika da salatin annabi da niyan Allah ya zaɓa mana alkhairi a ƙasar nan. Wannan addu'o'in da ya kamata yau mu kwana yi kenan, mu wuni yi, washe gari kuma a fita a yi zaɓe. A yi ƙoƙari, a yi haƙuri, a je a zaɓi, a kawo mana canji na alkhairi. A yi ƙoƙari a fita a yi zaɓe. Allah kuma ya zaɓa mana alkhairi. Allah ya zaɓa mana alkhairi. Ya Allah, ba mu san inda alkhairi yake ba. Allah kai ka san inda alkhairi yake. Allah ka zaɓa mana. Allah ka zaɓa mana wanda za su kawo mana canji, sauyi na alkhairi. Allah ka kawo mana jama'an da za mu samu sauƙin rayuwa a wannan mulki da za a shiga sabo, wanda suke tausayin al'umma ba masu tausayin kansu. Yawanci za ga mutane kowa za ga yana son mutum, ba wai yana son sa don canjin da zai kawo ba ne, a yana son sa don kusacinsa da shi ne, yana ganin in ya zai amfane shi da wani abu. To duk abin da ya kamata mu cire wannan, mu sa ƙasar mu a gaba, cewa Allah ya kawo mana wanda zai kawo mana canji na alkhairi. In muka yi wannan addu'an, Allah ya yarda kafin lokacin zaɓe Allah zai jefa mana wanda ya cancanta mu zaɓa, tunda mu mun ce Allah muke so ya zaɓa mana ba mu ba. Da mun yi namu zaɓin mun ga kuskuren mu, kowa ya fahimci kuskurensa. Amma yanzu muna roƙo Allah, ba mu iya ba, Allah ba mu san daidai ba, Allah kai ka sani, Allah kai ka iya, Allah ka zaɓa mana. Allah ka jefa mana son wanda zai kawo mana alkhairi a ƙasar nan a zuciyarmu, ko mu je mu zaɓe shi kuma zaɓen mu yi amfani. Saboda za a iya zaɓa, ka zaɓi wanda ka zaɓa ba ba shi za a ba ba. A san zaɓe daban, wanda kuma zai hau mulki daban, musamman a Najeriya. Haka duk addu'o'in mu riƙa sawa, Allah ka zaɓa mana alkhairi, Allah kuma ka sa a ba wanda mu muka zaɓa, matuƙar kai ka zaɓa mana shi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkan alqur'ani, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.